Shekaran da ta wuce ko farkon shekarar waccan ne nake gani, lokacin da aka sa jami'an tsaro na hukumar farin kaya su kama ni. Na yi maganganu sati 3 a jere cewa kakakin majalisa na tarayya na majalisar Reps shi ne ya sa a kama ni. Akwai malamai da yawa 'yan uwana 'yan ɗariƙa da suka ringa ganin laifina. Laifin me na yi? Laifina fa ɗaya ne a lokacin. Me laifina? Na ce Tinubu ya raina 'yan Najeriya. Saboda raina 'yan Najeriya da ya yi a gurin rantsar da shi, a nan ya ce ya janye tallafin mai. Inda bai raina mu ba, ko don ƙuri'ar da aka bashi da ta ƙarya da ta gaskiya, ya bari ya shiga ofis mana, sannan ya ce ya janye. Amma bai bari ba. Daga nan mai ya kai 1,000 da wani abu. Har yanzu kuma bai dawo baya ba ko? Aka ce kuɗin da Tinubun nan ya janye tallafin mai za a yi wani abu da su. Kai kaga abin da aka yi? Za a sauƙaƙa rayuwar 'yan Najeriya, kai kaga an sauƙaƙa? Yanzu ba haraji ake shirin ƙarasawa ba? Ban gama nazarin dokar harajin ba, zan yi magana akai insha Allahu. Ba zan yi magana ba sai akan abin da na sani ko abin da ya tabbata. To zan gama nazari, zan kuma yi magana akai cikakka insha Allahu. Amma abin da yasa na kawo wannan maganar yau, sai ya zama da cewa 'yan uwana 'yan ɗariƙa tun da safe ake ta ƙorafi cewa shi kakakin majalisa ya yi rabo, an ba ɓangare kaza kaza, an ba ɓangare kaza kaza, an ba ɓangare kaza kaza, amma ba a ba ɓangaren ɗariƙa ba. Wallahi da abun kunya a ce yau ɓangaren ɗariƙa, ni ina baɗaɗɗen ɗariƙa, batijjani, salsalata na anshi ɗariƙa wurin Shehu Ali Harazimi, ya ansa gurin Shehu Muhammadu Gibrima, Shehu Muhammadu Gibrima ya ansa gurin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu Inyas Alkaulahi, Shehu Ibrahim ya ansa daga gurin Shehu Ahmad Sukairaj, Shehu Ahmad Sukairaj ya ansa daga gurin Shehu Ahmad Abdullawi, Shehu Ahmad Abdullawi ya ansa daga gurin Shehu Ali Tamasin, Shehu Ali Tamasin ya ansa daga gurin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma muƙaddamanci na da izini mudalaki da izini a fi kutubu sufiya gaba ɗaya a wannan salsalar take. Amma da yawan 'yan uwana 'yan ɗariƙa farin ciki suka ringa yi, wai na cika karambani. Saboda me zan yi magana a kai? Tallafin mai Awal Sharif kaɗai ya shafa? Mutanen Zaria kaɗai ya shafa? Duk 'yan Najeriya ne, da ɗan APC da ɗan PDP da kowa. In ne magana a kai, na yi ne a kaina, na yi don kowa. Amma wannan na yi laifi. To yau kuma sai gashi an tashi saboda shi kakakin majalisa ya yi rabo, an ba wasu ƙungiyoyi ba a ba ɓangaren ɗariƙa ba, yau kuma an koma ana suka shi. To su kuma yanzu in faɗa ni an ce na janyo faɗa da hukuma, ina faɗa da shi, authority ne, musulunci ya hana. To yanzu kuma me suke yi? Su gaskiya suke yanzu? Kuma abin takaici, in za ma su yi, sai su yi faɗan kai tsaye. Kakakin majalisa ya ƙi baku, ku tsaya a nan. Wa ma sai suna so su sa gwamna a cikin laifin. Wa gaban gwamna an ba ƙungiyoyi, ba ba ƙungiyar ɗariƙa ba, gwamna bai ce komai ba. To me zai ce? Shi yake rabawa? Mala kuma kai ne ɗan siyasa, shi ke rabawa? Ba shi ke rabawa ba. An gayyace shi ne aka raba aka bayar, shi na ruwan shi? Babu ruwan gwamna a ciki. Ya kamata su san wanda ya raba, su san waɗanda suka raba, kuma su san cewa wannan abu da ya faru, wallahi azim, in dai da sunan ɗariƙa, da sunan Shehu Tijjani za mu koma kwaɗayi da take gaskiya da ƙin gaskiya, to yanzu aka fara ganin irin wannan da sauran wannan abin da za a gani a baya. Akwai wanda ya fito fili ya ce iya manzan Allah na wuta. An san shi a garin nan, amma ya je ya samu shehun ɗariƙa ya ɗauke shi ya ringa bi da shi zawiya zawiya akan a zaɓe shi. Wanda fa ce iyayen annabi suna wuta, shi aka tallata. Ni kuma na ce an janye tallafin mai, na yi laifi. Yau duk sunan ƙungiyoyi da yawa an ta kawowa, Munazzamatu Fityanul Islam ba a bata ba, Ittihadu ba a bata ba, wane ne na Sufiya ba a bata ba, wane ne kaza kaza ba a basu ba. To ya kamata mu tsaya akan gaskiya da kan adalci, wallahi shine dacewar mu. Amma in ba tsaya akan gaskiya da akan adalci ba, wallahi abubuwan ma da ake gani yanzu, wallahi da saura. Ana ganin gaskiya a ƙita. Ni kuwa a gurina, wallahi da in kwana a nan gidan yau da na kwana a cell a headquarter 'yan sanda, duk ɗaya a gurina wallahi, in dai akan gaskiya ne.
Ko me za ka faɗi, ka faɗi gaskiya. Ko me ka ja maka, ka biya. Saboda haka wallahi babu wani abu da zai sa ba abin da ba menene Mal Ali Na Mangi ke cewa, ba ka kasa isa rabanka, ba ka ƙetare arzikinka. Duk wannan abin da ake yi, in rabanka ya zo sai ya zo maka. Amma ba za mu je maula gurin kowa ba, ba za mu je tasiri gurin kowa ba, ba za mu yi 'yan murya gurin kowa ba, ba za mu aibata wani gurin ka dan ka bamu ba, ba kuma za mu yi ƙarya da ɗariƙa dan ka bamu ba. In za ka bamu dan mu da mu ka bamu, in ba za ka bamu ba, dubu suna bamu.